Assalamu alaikum. Yauwa, idan kai ba namiji ba ne, in ke mace ce, ki yi scrolling kawai, ba sai kin kalla ba. Idan kuma kai ma namiji ne amma baka da aure ko baka kai shekara 18 ba, kai ma ka yi scrolling a sama, kada ka kalla wannan bidiyo ɗin, ba saboda kai aka yi ba. Yauwa, idan kana da aure, kana da iyali, to wannan bidiyo ɗin naka ne. Bari mu ɗan jira waɗanda mata ne ko ƙananan yara ne su wuce. Yauwa, tunda sun wuce, yanzu za mu yi tattauna. Za mu yi bayani ne mai matuƙar mahimmanci, kuma wannan bayani yana da mahimmanci saboda mazaje masu aure da dama suna yi min wannan tambaya. Suna tambaya cewa ba sa iya gamsar da iyalansu, sannan kuma wasu suna fama da matsala na saurin inzali. Kuma mun yi bidiyo game da abubuwan da ke kawo a wannan matsala. A cikin wannan bidiyo za mu yi bayani dubarun da za a iya amfani da su. Idan mutane suka kira ni ko suka yi booking appointment da ni na consultation, akwai shawarwarin da muke bayarwa. Shawara ta farko ita ce mutum ya cire tsoro. Idan kana tsoron saurin inzali, to za ka yi saurin inzali. Sannan kuma shawara ta biyu wacce ke da matuƙar mahimmanci ita ce namiji magidanci idan ya koma gida daga ofis ko daga kasuwa, yana son ya yi tarayya da iyalinsa, to ya zauna ya ci abinci, ya yi wanka, idan da sarari ya yi bacci. Ma'ana dai kada ka tunkari iyalinka a lokacin da ka dawo kana tare da gajiya. Akwai buƙatan ka huta, ka yi bacci cikin dare ko bayan sallar asuba ko ma da safe, sai a sadu da iyali daidai hankalinka ya kwanta, a ƙwaƙwalwanka ya kwanta, gangan jikinka ya samu hutu. So wa'annan suna taimakawa. Sannan shawara ta uku ita ce ka rinƙa samun isasshen bacci. A duk lokacin da namiji baya samun isasshen bacci, yana iya samun matsala na saurin inzali ko rashin gamsar da iyali. So bacci na da matuƙar muhimmanci ga ɗan adam, musamman idan mutum yana son ya rinƙa gamsar da iyalinsa. So kuma ka rinƙa samun bacci awa 7 ko awa 8 ko awa 6. Idan baka samu ba, ka samu awa 6. So kaga in ana tashi misali sallar asuba, alal misali ƙarfe 5, to ya kamata ka kwanta tun ƙarfe 10 ko ƙarfe 11 ko ƙarfe 10. So haka ya kamata mutum ya yi domin ya rinƙa samun isasshen bacci. Taruwan bacci ga jikin ɗan adam ba tare da ya yi bacci yadda ya kamata ba yana sa ya kasance ba za ya iya gamsar da iyali ba. Sannan a shawara ta gaba kuma, a lokacin da mutum yake tarayya da iyalinsa, akwai dubara da muke ba wasu kuma yana musu amfani. Kana iya a lokacin da ake tarayyan, domin ka cire a tunanin saurin inzali ga ranka, sai ka rinƙa lissafi ɗaya, biyu, uku a cikin zuciyarka, ba sai ka bayyana ba, cikin zuciyarka har 60. Idan ka ƙirga ɗaya, 1 zuwa 60, ɗaya zuwa 60, ka yi minti 1 kenan. Idan ka sake yi, ka yi minti 2. A lokacin da kake da wannan matsala sosai, baka minti 1 ko baka minti 2, idan kana wannan lissafi zai fitar da zuciyarka daga saurin inzali da kuma tunanin za ka yi saurin inzali. So da ka samu ka yi 60 ɗin so uku, ya zama minti 3. So wannan an samu ci gaba kenan. Da ka fara kai minti 5, abin da ya wuce haka kuma, insha Allahu ka samu a sauƙin wannan matsala ne. Kamar yadda na faɗa muku, saurin inzali ga wanda bai kai shekara 50 ba yana yiwuwa akwai matsalar da ta kawo, kuma idan ya bi iri irin waɗannan matakai suna taimakawa. Sannan shawara ko mataki na gaba shine idan mutum yana fama da saurin inzali, ya kasance a kullum shi ke sama, ba ita iyalinsa take sama ba. So kun ga akwai style da dama, amma dai ka yi style ɗin da ba zai sa ka yi saurin kawowa ba. Idan iyalinka na sama, yana iya sa ka kawo saboda pressure ɗin da take sawa a gabanka, amma idan kai kake sama, yana yiwuwa ba za ka so da yawa ba za ka yi saurin inzali ba. Sannan kuma style ɗin da ba zai takura maka ba, wa'annan suna taimakawa. Sunana Dr. Awal Ahmad Musa, ina wayar da kai akan sha'anin kiwon lafiya, kuma wannan tambaya yana daga cikin tambayoyin da mutane da dama suke tambaya. Muna ba su amsa private, kuma na ce bari in bidiyo domin mutane su samu wannan bayani a kyauta. Idan ana son a yi consultation da ni, ana iya ɗauki lambar wayata a turo min SMS, sai mu saka lokaci. In waya kake son mu yi, in chatting za mu yi ta WhatsApp, sai mu yi. Allah ya sa mu dace, Allah shi ke ba da lafiya, Allah ya ba mu lafiya da ni da ku baki ɗaya. Na gode.